What is it? You sounded urgent on the phone.
Yauwa, kai, na ji daɗin zuwan ki. Ai, wato kafin baki wannan takardar, wannan shine abin da kullum nake gaya miki, yar kabila. Wato bai kamata ba shi daga cikin mutanen kirki su kasance suna ɗora zarginsu akan mutanen da ba su tabbatar da zargin akan su ba.
Just give me, let me see. What is it?
Wannan takardar da kike gani zan baki, wato duk abin da kike nema gashi nan a cikin nan gurin.
Well, let me see it.
Yeah, open it.
Garba Garus?
Mhm. Garba Garus.
How?
Ah, gashi nan mutumin da kika daɗe kina nema kike bincike a kansa, to gashi nan ya tabbatar miki da cewar Garba Garus ne. Kin ga inda expectation ɗin ke tafi gaba ɗaya ba nan ba ne ba. Shi yasa nake gaya miki ki riƙa bin abubuwa a hankali, yar kabila. Amma sai ki zo ki gaba ɗaya ki fusata, ki ce ke sai kin ɗau maɗi, ba ki gama investigation kin gano ga inda gaskiya take ba. Gashi dai wannan shine wanda ke nema. Saboda wanda ya yi min lawyer ɗin da ya bani wannan abin ya tabbatar min da cewar shine.
I think it's time.
Time? Time for what?
Lokacin ɗaukan fansa. I'm grateful for this. Thank you.
Wato zaki.
Na'am.
To Allah do annabi, wace hikima ya kamata mu yi muga an dawo da tsohon dagacin ba an dawo masa da rawaninsa?
To yallaɓai, da shawara kuma ai tana gurin ku tunda ku ne manyan gaba da ni. Ni dai dan shawara ta bata wuce yar kaɗan ba, amma ku ne masu ba da jigajigan shawarwari.
Haka ne.
Ta duk yadda za a dawo da tsohon mai gari rawaninsa.
To na ji wannan.
Eh.
To wai tukunna ma me yake faruwa a cikin garin nan ne? Ka san ni ba na nan.
Ai wato a garin nan yanzu ba ma abin da bai faru ba. Kaga ga sace mutane, ga tashin hankali, ga shi ai ta faɗa na ba gaira babu dalili.
Subhanallah. Wai kuwa kafir makirar yarinyar nan yar kabila tana garin ne ko kuwa?
Tana nan mana. Ai duk zaman nata ne janyo wannan abu, saboda mai gari yana kallon tana kimsa abubuwa ya kasa ya ki magana.
To bari in gaya maka. Kaga farko in ka ga yadda nake son baiwar Allah nan, ta shiga cikin zuciyata, ina son ta, amma daga baya da na fuskanci wato fitinanniya ce. Eh, shaidaniya ce. Sai na ji ta fita daga raina. Kwata kwata ba ta ma cikin zuciyata bare in damu.
To kai ka taɓa jima kana son ta? Tun da na ganta na ji na tsane ta.
Shikenan.
Matan da na zo ina sai da magani ta ita ma ta buɗe?
Au, au, an yi haka, an yi haka. To yanzu abin da za a yi, ka same ni a gida.
Eh.
In ya so sai mu san hikimar da za mu yi a dawo da bawan Allah nan rawaninsa. Ita ko
Ai to hakan za a yi.
To haka ne mana.
Eh.
Eh.
Amma fa ka sani sai an haɗa da sharri da makirci da kuma sauran abubuwa sannan wannan abin zai dawo.
A'a, kai ni ne maganin wannan yar kabila kaji, kar ka damu.
Ta, yawwa.
Zan yi maganin ta.
Eh.
Ehe.
Ai hakan za a yi ma. Kaga wannan.
Lami.
Sarga.
Duba min cikin ɗakin. Dangware.
Sa'ima Audu Mada.
Yi min cikin nan wannan ɗakin. Duba in tana nan a ciki.
Buga ba kowa ba wannan area.
Sa'ima.
Babu kowa a ciki.
Ba kowa?
Sai jakan nan na tarar kawai.
Ok, buɗe me a ciki. Duba da kyau.
Menene?
Bindiga ce a ciki.
Bindiga? Da ko ta muga. Me ya haɗa wannan yarinyar 'yar ƙabila da bindiga? To lalle ko in dai haka ne, zargin da ake mata ya tabbata a kanta.
Jakan nan fa.
Shillan masa da ita a nan kawai ka zo mu ware. Move.
Wallahi ba zan taɓa yafe mai ba, na shiga uku, an gwada ina da wannan ciwon zamani. Wallahi Allah ya saba yafe ba shege tsinan ne. In Allah da kashin ga wutar jahannama, wallahi mugu zalimi. Kukan me kake? Kukan munafunci ba kake, na rantse da Allah sai ka ce wani abin nan.
Iya cuta kin kware ni. Kin lalata min rayuwata. Na ƙari zama na a Legas ban ɗoɗaro wannan cuta ba, kin zo kin ɗoɗara min. Wannan masifa, wannan cuta kin kware ni. Allah isa wuta balbal, ban yabe miki ba.
Allah ya isa, ni ma ban yafe maka ba. Daman Lagos kake zuwa, yawon iskanci kake zuwa, wa bai san halinka ba. Ana ganin ka dama an ga kakkan ɗan iska mugu azzalimi.
Akwai azalima irin ki, mazinaciya irin ki da nuna ki ake a unguwa.
Allah ya isa, Allah sai ya wani hisabi da ka, ban yafe ma ba duniya wa lahira.
Miki
Wallahi sharrin da ka mun, duk wannan sharrin zina, wallahi hukuncin kama a kashe ka, wallahi tallahi na rantsa.
Da na shige za a ce matarka ga ta can ƙasa, ta san nauyin kowa, ta san nauyin kowa, saboda tsabar fasadin ki da auren ki, haike azabarki wallahi daban take.
Ko ka bari kana ci wuta, wallahi ba zan taba yafe maka ba ciwon da ka saka mu. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, wallahi tallahi.
Ni ma Allah ya isa da kika yi min sharrin zina.
Shi sa ka makale wa Lagos din na sai bin kabilu kala kala, ko inda kaga kabila din sai ka je ka makale, duk ka je ka ɗeba mun jaraba. Allah ya isa, ban yafe ba wallahi tallahi. Za ka yi bayani haka yar da din ka je ka ai kai ma kana da ita, wallahi tallahi za ka yi bayani. Na rantse da Allah, mugu munafiki, banda zaban munafunci ka zo kana mun munafuncin kuka wai.
Munafuka ai kai ga nan kina kuka ga.
My Esther, I don't want you to do something bad. Yeah, please take heart.
Ba za ka taɓa canza abin da mutumin nan ya yi min ba.
Haka ne, amma ba ina nufin ki ƙyale shi gaba ɗaya ba.
To what?
Kar ki je ki ɗauki hukunci a hannunki. Mutumin nan ni ina ganin mu bullo masa ta fannin shari'a, mu sanar da hukuma. In muka sanar da su sai a zo a kama shi.
Da hukuma za su iya kama shi, da sun kama shi all this while that we reported to look for him.
Haka ne, amma ina ganin ya kamata a ce ki bani dama. You know I love you.
Faisal, our love has nothing to do with this. This is something personal. Ka sani.
But amma idan kika bani dama this time, in Allah yadda na san za mu yi achieving akan aim ɗinmu. Ki bani dama in je in samu lawyer ɗin nan mai magana da shi. In ya so sai mu shigar da abin ta fannin shari'a. 'Yan sanda ko hukuma ta shigo ciki, amma ke kaɗai bana tunanin za ki iya zuwa ki cin masa ko ki cimma burin ki, abin da kike so, irin hukuncin da kike so ki masa.
Gaskiya gani nake idan an ba wa hukuma, he is not going to get the punishment he deserves.
I think you didn't get the point I'm trying to make. What I mean is that idan yanzu kina cikin fushi, ki sauke, ki haƙura da wannan duk fushin da ki bari ki huta, ki sauka daga doron zuciyar nan da yanzu kike kanta. Na san me kike ji a cikin zuciyarki. Ki koma gida, ki je ki huta. In ya so later kuma wani abun zaki masa, na yadda ki je ki masa. Amma dai yanzu ki je gida, please.
It's fine. As long as ba wai cewa kake mu ƙyale mutumin ba ko?
Ya, daman ba ina nufin mu ƙyale shi ba. Ya za a ƙyale shi? Ya ci banza kenan. No, ina bar nufin ki bani dama in shiga cikin lamarin, zan yi magana da lawyer nan, mu je a yi magana, hukuma su shigo ciki, a zuwa a arresting ɗinsa. So yanzu ki je gida ki huta. So na san ko menene daga baya sai mu shirya shi.
Yeah, it's fine.
Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Hello? Please, where are you? Duk inda kuke ku zo. Just come. I'm set. Everything is ready. Kawai a zo a fara wannan aikin, please. They just left my house. You don't know what their next move is going to be. I'm set, yes. Ku zo a fara aikin nan kawai, please. Yeah. Keep me posted.
Lafiya ki kuwa a inna lillahi.
Wanda in kashe kanka ta kaina wallahi tallahi.
Hurera.
Saboda kai mugun iri ne.
Hurera. Ana mace muke, me kuma zaki?
Ah!
A haba Hurera.
No, now, Haji. Wait, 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 wait. Tsaya, tsaya. Dan bani wukan nan, please.
Haba Hurera. Hurera.
Dan tsaya.
Malama, ki banni in kashe shi, in kashe banza, in kashe wafi, kuma in kashe kaina, domin shi ya samu ciwon kanjamau.
No, no, ba za a yi haka ba, okay?
Ke? Esther. Ban san lokacin da Hurera ta fara shan ƙwaya ba, ta fara shaye-shaye. Kisan kai.
Bai kamata ya mutu haka ba, kuma kin ga ba kare shi nake ba. Saboda ba yadda za a yi kare wannan mutumin. Bai kamata ya mutu da sauƙi haka ba. Kamata ya sai ya sha wahala sosai. Kamata ya sai ya roki mutuwa.
Me kike nufi, Esther? Kin san wa kike gaya wannan kalmar? Garus ne fa.
Yes.
To ke wace ce? To da wata a baya kenan, mai goyo ya faɗa a ruwa ta ɗago aka harbe ta da danko, ya ce da wata a baya ya baro tankin. Uki.
Sunana Esther. Yar gidan Madam Funmi.
Yeah?
Da ka ba HIV a Lagos. Ka ƙyale ta ta sha wahala ta mutu. Da ciki ka rabu da ita. Baka taɓa tunanin tana da rai. Yaɗa ko ya da ta haifa ba. Ta mutu ne ko lafiyarta ko ba lafiyarta ba. Ni ce ‘yarta Esther, kuma ni ‘yarka ce.
Komi.
Who are you?
Ina?
Who are you? Tell me.
Ba Nuhu sunana ba. Garus sunana.
Who are you?
Haba Esther, tsakanina da ke.
Esther, me yake faruwa?
An shiga tsakaninmu.
You see this man? He is very, very wicked. This man is very wicked with a very, very myopic kind of thinking. And you don't know, you don't want to tell him the truth. He's very wicked. Tell us the truth. Who are you?
Ta ce wai waye kai?
Ha, ai na ji me take nufi. Gashi tana faɗa kalmomi gundun gundun har tana ce min tantiri, ai kaga lamari ya ɓace wanda zai baka ya kyautata ma masoyinka.
Ashar ce ma wannan.
Ashar ce. Me nai?
Tell us the truth. That's just what I want from you.
Ina ji ai.
Tell us the truth. Tell us who you are.
Hello?
Ka ji ka.
Eh, ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, wanda kake bi.
Yaushe?
Mai bin ka bashi wani abu ya samar kenan.
Allah ji kansa da rahama, Allah gafarta masa.
Amin.
To shikenan, sai kun zo, Allah ya kawo ku lafiya.
Me ya faru? Waye ya mutu?
An mana babban rashi.
To.
Garba Garus, Allah ya masa cikawa.
Wanne?
Garba Garus namu mana na Lagos. Ka manta da shi ne?
Wai tsohon dan giyan nan.
Shi.
Sarkin aure auren nan.
Shi.
Garus ba na Lagos.
Lokaci yayi.
Wai kuna nufin bayan wannan Garba Garus din akwai wani?
Ai guda biyu ne. Ai wancan ubanmu ne a bariki.
A'a, mu biyar ne ma kamar shika-shikan musulunci. In ka je Jos akwai.
Eh.
In ka je Kwatana akwai.
Eh.
Idan ka tafi Ibadan akwai. Akwai na Lagos, gani kuma a nan.
Sir? Ba kai ba ne. I'm very sorry, sir. Sorry.
Esther, kina nufin ke 'yar gidan Madam Fumi ce?
Ni 'yarka ce.
Kwaɗa kenan.
Lafiya?
Kamar kin shigo tsakiyar kafirai. Ba sallama ba komai.
Kamar
Ta haukace, ta haukace, ta haukace.
Me ke damun ki?
Mahaukaciya ce.
Are you okay?
Oh.
Me ke damun ki?
Oh, wanda oke. Ta hau keken kafofinta.
Oh my God.
Ba tafa da hankali kike biye mata, mahaukaciya ce. Ba ɗaya ko cutar sai ya zo gida ko.
Yanzu abin da za a yi ko? Bara zan je zan kawo mata magani da ya kamata ta sha, za ta samu ƙarfi ta tashi. Sai mu je asibiti a birni. Da ke kin ga sai a fara baki magungunan da ya kamata a baki on time, ita ma sai a duba ta. Bara zan je. Sorry. Ku duba ta dan Allah, bara zan je kawo mata magunguna da ya kamata.
To duk gaba ɗayan mu matattu ne, wanda matacce ne zai duba matacciya? Ni ba wanda zan duba wallahi.
Kai da kai aika aikan kai zaka ta duba ta.
Ko kai da kuka aika aikan.
Ai aikan ka ne. Ehe.
You are under arrest too.
Mu ya matsa al'amuransa gaba ɗaya, mu tayar masa da hankali. Duk abin da kaga ya dace idan na yi kawai ka yi.
Duk su suke ta kulla wannan abin tun fitowarsa daga prison.
Ah! Sorry, Oga.
Duk wani abun nan da ta'adda da yake ta faruwa a garin nan, ba ku tunanin ina suke samu waɗannan abubuwa suna ta kashe mutane?
Duk shi yake saya da kuɗin da ya sace daga wajen mutane.
Zo ki sumbace ni. A'a, kai.